Mahukunta a ƙasar Iran a jiya sun ayyana ci gaba da goyon bayan ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon akan matakin da suka yanke a baya-bayan nan na cewa ba za su ajiye makamansu kamar yadda gwamnatin ƙasar ta nema ba. Mahukunta a ƙasar Iran ta bakin ministan wajen ƙasar, wato Abbas Araghchi, ya ayyana hakan, inda ya ce goyon bayansu ga mayaƙan Hezbollah yana nan tare da ƙasar Iran akan hukunce-hukuncen da suka yanke a bayan nan, inda ya ayyana yabawarsa ga matakin da ƙungiyar ta ɗauka na ayyana riƙe makamanta ba tare da ta zubar da su ba kamar yadda gwamnatin ƙasar ta nema a baya-bayan nan. Shugaban ƙasar Amurka Trump a jiya ya ayyana cewa sun dakatar da babban yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya biyo bayan dakatar da mahukuntan ƙasar Iran da suka yi daga mallakar makamin nukiliya, inda ya ci gaba da gargaɗin mahukuntan na Iran da cewa kada su sake su ƙara kunna ci gaba da shirin makamin mallakar, kada su yadda su kunna ci gaba da shirin mallakar matakin nukiliya daga farko, inda ya ayyana cewa matuƙar suka ƙara dawo da shirin baya tare da ci gaba da shirin daga farko, to hare-haren ƙasar Amurka da Isra'ila zai dawo akan mahukuntan ta Iran. Ya yi wannan jawabin nasa ne a jiya a cikin fadar White House lokacin da yake ganawa da manema labarai, inda ya ayyana nukiliyar ƙasar Iran a matsayin wata babbar barazana ta duniya, wanda ya ce babban yaƙi ne wanda suka kawo dakatar da shi a yankunan na Gabas ta Tsakiya. Wani sojan Amurka a yammacin jiya ya buɗe wuta a sansanin barikin sojojin ƙasar ta Amurka, inda aka tabbatar da mummunan rauni ga mutum biyar, yayin da izuwa yanzu aka tabbatar da cewa waɗanda suka samu rauni a cikin hare-haren harbin bindigar da sojan ya ƙaddamar suna kwance a asibiti, inda suka samu mummunan raunukan da ake kula da su. Biyo bayan ganawar da aka gabatar jiya tsakanin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da ministan ƙasar Amurka na musamman Witkoff, wanda hakan ya alamta cewa Trump ya ayyana cewa nan gaba akwai wata babbar ganawa tsakaninsa da shugaban ƙasar ta Rasha, domin ziyarar ta jiya ta alamta abubuwa da dama da ka iya wakana wanda za a cimma babban nasara a yaƙin da yake gudana tsakanin ƙasar Rasha da kuma mahukunta a ƙasar Ukraine, inda ya ayyana ganawa ta jiya a matsayin wani babban abu da ya zo da haske, tare da ayyana cewa akwai ganawa ta musamman da za ta gudana nan ba da jimawa ba tsakaninsa da shugaban na ƙasar Rasha. Shugaba Trump da ya ayyana tarin takunkume-takunkume da haraji ga duk wata ƙasa da ta sake ta ƙara kusanta kanta da cinikayya da Rasha, inda a baya-bayan nan ya ayyana harajin fito na kayayyaki daga ƙasar India zuwa ƙasar Amurka da kashi 50, abin da ba a taɓa ganin makamancinsa ba a tarihi. Duk da kasancewa ƙasar India ta kasance babbar ƙawa ga ƙasar Amurka, amma Trump ya ce ba shi da buƙatar ci gaba da ɗin kasuwanci da ƙasar ta India, kasancewa India ta zaɓi ƙasar Rasha, abin da yake nuna karya dokar takunkumin da yake kan ƙasar Rasha. Yayin da ƙasar Rasha a jiya ta ayyana babban goyon bayan ga ƙasar India, kasancewar India ƙasa mai 'yanci, ya kamata ta zaɓi ƙasar da za ta hulɗa kasuwanci da ita, ba wai ta biye wa ra'ayin ƙasashen yamma na gurin tirsasa ƙasa mai 'yanci gurin amfani da dama gurin keɓance mata ƙasashen da za ta yi kasuwanci da su ba. Mahukunta dai a Moscow sun yaba da ƙudurin ƙasar India. In ba ku manta ba dai, India ta zaɓi ƙawance da ƙasar Rasha tun a baya-bayan da ta tsindima kanta a cikin alaƙa da ƙungiyoyin BRICS. Duk da gargaɗin da shugaba Trump yake yi na cewa BRICS wata ƙungiya ce da ke ƙoƙarin ganin ta karya darajar kuɗi da kuma tattalin arzikin ƙasar Amurka. Zargin da shugaba Putin na Rasha, kasancewar shine babban jagora a ƙungiyar BRICS, ya ayyana abin a matsayin propaganda, inda ya ce ƙungiyar BRICS ba ta da burin ganin ta yi gogayya da wata ƙasa, balantana har ta yi yunƙurin karya tattalin arzikin wata ƙasa a faɗin duniya. Kawowa dai yanzu ana mai ci gaba da shawartar shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu akan ya mai da hankali ga gargaɗin da jami'an hukumomin tsaro na ƙasar suke yi, kasancewar yaƙin da ba a dakatar da shi ba zai iya janyo babban gagarumin baƙin jini ga ƙasar ta Isra'ila.